Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba yawa mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma yau insha Allahu za mu yi magana ne akan wasu abubuwa da mutane suke yi, musamman mata, wanda wannan abubuwan wanda suna haifar miki, misali mace idan ta ɗauki ciki, so akwai wasu abubuwa wanda idan tana yi wanda yana haifar mata da lalacewar wannan ciki ɗin, wanda wannan a binciken da muka yi ne muka ci karo da wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana akan wasu ɗabi'u wanda idan ana yin su to ana samun ciki yana yawan lalacewa. Wata mai bi cikin tana lalacewa, amma kuma bata san wannan abu yana yake haifar mata da lalacewar wannan cikin ba, wanda addini mun san ya koyar mana da abubuwa da yawa. Akwai ladduba da yawa wanda addini ya koyar da mu, wanda idan muka kiyaye su za mu kiyaye lafiyar mu, sannan mu kiyaye kanmu daga wasu matsaloli da za su faru. To insha Allahu shi yasa muka yi amfani da wannan dama domin mu kawo wannan matsaloli a wannan hanyoyi da mace za ta kiyaye kanta domin a magance wannan matsala din. Ma'ana idan mace tana so cikin ta kar ya lalace lokacin da ta ɗau ciki, to insha Allahu sai ta kiyaye wannan matsalolin. Akwai wasu ɗabi'u da mata, misali a hadisin da muka karanto, ba a so namiji ya sadu da mace lokacin da take da ciki, ba a so namiji ya sadu da ita a ranar 1 ga wata da ranar 15 ga wata ko kuma ranar ƙarshen wata. Ma'ana idan misali watan musulunci ne, ranar 1 ga wata, watannin musulunci ake magana, ranar 1 ga wata ba a so a mijin ke sadu da ke, sannan ranar 15 ga wata ma ba a so mijin ke sadu da ke, sannan kuma ranar ƙarshen wata, ma'ana wata mai 30 ne ko mai 29 ne, ba a so mijin ke sadu da ke a waɗannan ranaku, wanda inda kike kiyaye lokacin da kike da ciki ba a saduwa da ke a waɗannan ranakun, to da idan Allah ya ci ga ba ki kamu da lalacewan ciki ba. Sannan kuma idan mace tana da ciki ba a so ta dinga yawan shan yawan lalle da muka sani na Hausa, domin an sha yana wasu magunguna, amma idan mace tana da ciki ba a so ta dinga yawan shan shi. Idan tana shan shi, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da lalacewar ciki. Kun ga wannan wasu hanyoyi ne wanda za ku kiyaye kanku daga ciki kar ya lalace a tare da ku, wanda in dai kun bi su to za ku ga ciki baya lalacewa a tare da ku. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.